Eh, fi zurati biwadin, ga korama ba a shuka. To amma Allah, abin da nake so ne kai ka ce a kawo nan, ka sa duk zuciyar duniya ya zo nan. Ka azurta mutanen da minan samarati. Addu'ar kenan yanzu ba a noma, amma abincin gari ya fi da garin kuɗin da ake noma. Ba ruwa ɗan ruwa ya fi. Sai ce wa asrihim rasulan, ka ta da manzo a cikin su babba. Shi yasa manzo Allah ya ce ana da'awatu abi Ibrahim. Bi addu'an babana Ibrahim. To kaga nan Allah subhanahu wata'ala ya girmama manzon Allah, ya kawo shi garin da yake da ɗaki. Duk duniya ga ɗakin Allah ne. Amma ainihin ɗakin da ya ce nan ne ɗakin ka je ka gani. Shi Allah ai ba wai kawa ne ba, dole ne a kaba. In ka je ba za ka gani ba da dutse da siminti. Sai wannan kyallen da aka rufe shi kawai. Kuma Allah ya ce shi ne nan ne wurin, kuma man da hala wuka na abi. Yau garin manzon Allah inda aka haifi annabi. Idan ka shiga garin ka ɗauko dutse ka kawo garin ku ka cuce shi. Ciyawan garin ba a yanka. In ka ga abin ba bai zan kama shi ba. Idan ka duba littafin bigiru za ka ga idan ice ya fito a cikin garin Makka, baka isa ka yanke reshensa ba. Saboda tsanantawan malamai sun ce to yau sai ga icen ya zo ta gefe ƙarshen haramin inda aka ce ba a farauta. Da icen ya tsoro sai ya reshe, reshen ya fita harami amma tushen yana cikin haramin, kar ka yanke shi. Idan kuma yana waje ne saboda alfarma. Sai da manzon Allah ya samu musu yake ce illal iskira was sanali sagatina. In ba haka ba ba cire komai na yake to amma na dan sauke muku irin yan kirare ɗin nan makera sa samu su yi amfani da shi wannan ku cire saboda wa Annabi Muhammad. Kada mutane su ɗauka, to me yasa annabi ya fi kowa ne? Ai Allah ya ajiye shi a garin shi ne shi yasa ga ya ce a'a bari ku gane ai darajar annabi dutsen ya samu Makka ma darajar annabi ya samu. Annabi ya shekara 53. Allah ya ce to bari a nuna masu cewa ka samu daraja don Makka ne, tashi ka koma ƙauyen can ya sirma. Wannan Allah ya bar Makka ta halin da dai ba daɗi, kowa ya san tarihi. Halin ba daɗi dai ya tashi dai ya koma Makka, Madina. Yana komawa Madina ta tashi daga Yasriba ta koma Al-Madinatul Munawwara. Annabi ya ce abin da kai wa wasu Allah ya yi ce duk na yi maka. Yadda ka na haramta maka kai ma ka haramta Madina na yi. To Annabi Ibrahim babana ya ce rabbi ij'alni laka min an-nas wa rabbi inni as'aluka zuriyati, ka yanko mishi da'iba ka kawo ni me za ka bani shi aljanna za a yanko maka. Ma baina qabri wa minbari rawdatun min aljanna. Yau in kana son ka ga ka shiga aljanna je ka Madina. In kana son ka ga dutse dan aljanna je ka Madina. Annabi ya ce hubu jabal yuhibbuna wa yuhibbu jabal min jibal janna. Wannan kaga ashe kenan Makka ya samu daraja don annabi, amma Madina gashi a wajen malamai a kabarin annabi ne kabarin annabi ya fi Ka'aba. Kai annabi shi zo zai Ka'aba. Ainihin manzo Allah ya ce Allah ka ba ka yi ma Makka alkhairi cewa duk wanda ya yi ibada ɗaya a wurin za ka ba shi lada sau 2000, ya ce to na baka naka 1000. Sai annabi ya kawo wani magana kuma wanda ba shi a maka. Ya ce man salla fi masjidi hadha 40 salatan kutiba lahu bara'atan bara'atun minan nari. Wannan ba shi a maka. Duk wanda ya salla 40 a masallaci na za a rubuta mashi kurta biyu, ba zai zama munafiki ba, ba zai shiga wuta ba. Amma ka ba ce haka ba, kai dai za ka samu lada. Kuma kai abin babbakawa sai an babbaka ka, amma nan dai babu. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ladabi. Yanzu Allah ya yi maka idan an shiga Ka'aba me ake cewa? Allahumma innal arda abduka wal harama haramuka ji'naka min biladin ba'idatin bi dhunub Allahumma Allah ya ce ku zai na jin fi buyutin azina Allah an turfa Wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi.